Sanda na jihar Katsina, CP Idrisu Dauda Daban, PSC Daga FDC, ya riga ya muku jawabi da Turanci, ya umarce ni da in fassara jawabinsa da Hausa. Kamar yadda ya faɗa, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar a kama gungu na 'yan fashi da makami waɗanda suka addabi ba birnin Katsina kaɗai ba, har da wasu ƙananan hukumomi na jihar Katsina. Kuma Allah ya ba mu nasara inda aka kama mutum waɗanda ake zargi da fashi da makami da fasa gidajen mutane, suna shiga suna karɓar motoci da bakin bindiga. An kama mutum 19 daga ciki, ga su a nan. Sannan kamar yadda kuke gani, rundunar ta yi nasarar a binciken da ta gabatar na samo motocin al'ummomi 'yan jihar Katsina waɗanda aka yi musu sata, aka yi musu fashi, aka shiga gidajensu, aka hahaura. An karɓi mota 13 kamar yadda kuke gani, ga su a nan. Kuma muna gudanar da bincike a kan sauran motoci, wanda zancen da nake maka yanzu mun baza komarmu zuwa wasu jihohi na Najeriya waɗanda muke ƙoƙari don a samo kai, har ma da jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani, ranar 31 ga watan 7 da misalin ƙarfe 11:30 na dare, waɗannan gungu na ɓarayi sun shiga gidan wani bawan Allah, Nura Lawal, da ke zaune a unguwar Modoji da ke cikin GRA a cikin birnin Katsina. Sun shiga da bindiga da wasu makamai kamar adduna, kuma inda suka yi masa fashi suka karɓi motarsa Toyota Corolla LE 2010 mai namba ABJ 836 HC, wacce take kala ce ruwan toka, kuma kuɗinta ya kai naira miliyan 3,500,000, da kayan sawa har da na nashi da na matarsa duk gabaki ɗaya suka kwashe. Allah ya ba mu nasara, an cafke a cikin ɓarayin akwai Musa Isa. Ina Musa Isa yake? Ɗan shekara 35, wanda yake zaune a behind, ka zo mana, wanda yake zaune a bayan Tourist Lodge Katsina, gashi nan. An kama shi da wannan mota da na bayyana muku lokacin da shi da abokan satarsa suka ɗauki wannan mota Toyota Corolla LE za su Niger ko ma ina ne, a Kazaure aka kama shi da wannan mota. Da kaya da na gaya muku na wannan bawan Allah wanda aka shiga gidan shi aka kwashe masa da na matarsa da na iyalinsa. Kai, in taƙaice muku ma, hatta kayan da aka samu a jikinsa na wannan bawan Allah ne da aka shiga gidansa aka yi masa wannan fashi da makami. Gashi a nan. Kuma lokacin da muke gudanar da bincike, an kama Abdullahi B. Mahmud, Abdullahi Kazo, ɗan shekara 35, da Babayo Abdulkadir, ɗan shekara 32, waɗanda suke zaune a cikin garin Bauchi na jihar Bauchi. Kuma su yadda suka bayani da kuma yadda muke gudanar da bincike, sun yi bayanin cewa waɗannan yara in sun yi sata su suke kaiwa motoci su saya, su suke musu dillanci, suke musu hanya. Kuma a binciken da muka yi an sami receipt wanda ake bayarwa idan an sai mota, genuine receipt wanda suka buga. Wannan idan ka sai mota a car stand, wannan irin receipt ɗin ake baka. A hannunsu aka samu. An samu wannan stamp ne kamar yadda kuke gani, stamp. An sami stamp wanda suke bugawa. Wannan receipt ne wanda yake in ka sai mota, kowa dai ya taɓa sayan mota ya san abin da ake yi. A hannunsu aka samu. Lokacin da jami'anmu suka gaba da gudanar da bincike, sun ƙara kama wasu waɗanda ake zargi da Ibrahim Musa, ɗan shekara 45, ya taso, da Nura Isa Lawal, Ɗan shekara 42, waɗanda suke zaune a garin Jos na jihar Plateau State. Ku yo haka. Ba ni na sa ka kai sata ba. Ba ni na sa ka yi ba. Lokacin da muke gudanar da bincike, Allah ya ba mu sa'a kuma ya ba mu nasara, an sami motoci waɗanda ake zargi na sata ne guda biyu. Akwai Toyota Corolla LE, za ku ganta tana nan, wacce aka same ta babu namba. Akwai wata Toyota Corolla LE wacce take da namba kuma ja ce, wacce yake ta wata baiwa Allah da ake ce mata Reverend Blessing Joffrey of Assemblies of God Church Katsina. Motar ce aka haura aka shiga gidanta inda aka yi mata fashin wannan mota. Kuma a har ila yau an samu wata Peugeot 206 model wacce yake kalar ta shuɗiya ce da namba KTU 938 AC. Sannan jami'anmu ba su yi ƙasa a gwiwa ba sai da suka kamo wanda ake zargi cewa shine shugaban wannan ayari na waɗannan ɓarayi, wani ƙasurgumin ɓarawo, kamar yadda CP ya faɗa muku cewa Abba Kala, Muhammad Ibrahim Lawal, wanda aka fi sani da Abba Kala, ana zargi cewa shine shugaban waɗannan gang na gungu na 'yan ta'adda da suke damun al'ummar jihar Katsina, suka hana su bacci, suke haura musu gidaje, suna musu ta'addanci, suna ƙwace musu motoci. Allah ya ba mu nasara an kama shi. Mai girma kwamishinan 'yan sanda a maganar da ya yi da Turanci ya faɗa cewa Abba Kala an taɓa yanke masa har hukuncin kisa, amma daga baya ya sami abin da ake kira prerogative of mercy. Aka bashi, ana tunanin cewa watakila idan an fito da shi zai zama mutumin kirki, zai canza. To, kar ku manta cewa Abba Kala a ni karan kaina na gabatar da shi a gabanku sau biyu. Case na farko shine wanda ya je da abokan satarsa a Daura suka fasa wani shago na wani mutum da yake sai da GSM, suka kwashe masa wayoyi, wanda wayoyin da aka samu a hannunsu sun kai naira miliyan 14. Sannan ba a daɗe ba, waccan shekara da ta wuce, 2021, Abba Kala ka taso, mun gurfanar da shi a kotu kuma mun gabatar da shi a gaban 'yan jarida a case irin wannan na satar motoci. Gashi a nan, Abba Kala, lokacin da jami'anmu suka je gidan shi, lokacin da jami'anmu suka je gidan shi a bayan Tourist Lodge, an same shi da wata mota, an same shi da wata mota Marsandi baƙa. Ai baya za ka ɗan ja ko? In kana so ka yi magana za ka yi. Baƙar mota mai namba KWR 93 NT. Idan ba ku manta ba, ranar 11 ga watan Agusta na shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 5:30, 'yan ƙungiyar Abba Kala sun shiga gidan wani bawan Allah, Sama'ila Sama'ila, da ke zaune a gidan dawa. Kowa ya san wannan dai a cikin birnin Katsina. Suka yi harbe-harbe, aka shiga gidansa, don jami'anmu sun je, lokacin da suka je an ɗauke masa, an sace masa mota. Toyota 2014 model Camry baƙa mai namba KTN 183 DBA, wanda kuɗinta ya kai naira miliyan 5 da dubu 500. Lokacin da jami'anmu suka je gidan Abba Kala, an same shi da ita wannan mota da nake magana, Mercedes baƙa. Da yawa mutanen da aka shiga gidajensu a cikin birnin Katsina, lokacin da jami'anmu suke ɗaukan jawabinsu, sun ce da mota baƙa Marsandi ake zuwa gidajensu ana musu wannan fashi. Kuma wannan ita ce mota da muka samu a hannun Abba Kala. Sannan lokacin da suke gudanar da bincike, an sami ita plate number Ta wannan bawan Allah wanda yake Sama'ila Sama'ila, wanda yake zaune a unguwar Gidan Dawa, a cikin boot ɗin motarsa. Saboda haka muna ƙoƙari yanzu Abba Kala ya mana bayani inda za a samo mota wannan bawan Allah, kamar yadda aka samu waɗannan motoci, domin a damƙawa masu ita kayansu. Har ila yau an sami 'yan mukullaye, ga su a nan za ku gani fata-fata, master keys kala-kala ga su nan. An sami adduna waɗanda da su ake da wasu abubuwa ma da ake karya ƙofa da su, duk a cikin boot ɗin motarsa wanda yake amfani da su. Sannan kamar yadda kuke gani gashi a nan, magana a bakin mai ita za ta fi daɗi idan zai tsaya ya yi tsakanin shi da Allah. Har ila yau rundunar ta kama wani Nasiru Mamuda, ɗan shekara 27 da ke zaune a unguwar Sheka. Ok, ya yi bayani ya ce akwai wani Nasiru Mamuda ɗan shekara ɗaya in gama za ka yi.
To, salamu alaikum.
Ɗan shekara 27 da ke unguwar Sheka ta jihar Kano a matsayin abokin yin satarsa. Ka yi magana.
To, assalamu alaikum. Ina godiya ga Allah da ya ba da.
A'a, ai baka faɗi sunanka ba.
Sunana Ibrahim Lawal wanda ake fi cewa Abba Kala. So ina so in yi amfani da wannan dama a gaban jama'a na jihar Katsina. Komi aka yi laifi sai a ce Abba Kala. Komi aka yi wani abu sai a ce Abba Kala. To ina so cikin 'yan sandan nan gabaki ɗaya, gaban ku ne 'yan jarida. Ni ba ɓarawo ba ne. Ni kuma ban aikata wani laifi na sata ba. A'a, ana yin kama abu ne na kamar ci mun zarafi ko hasara ko wani abu. Kuma ina so a yi amfani da 'yan sandan jihar Katsina, ga su duka wanda suka ce sun kama ni da laifi. Ina mota guda ɗaya da suka kama ni da ita wadda na ɗauka ta wani? Ni suka kama da ita, su fito su muku bayani gabaki ɗaya. Ni ba ɓarawo ba ne ba. Kawai dai ana yi ne an ce na yi cases da yawa. Babu case ɗin da na taɓa yi ne na armed robbery. Case ɗina guda ɗaya da aka taɓa yi, ina ji tun ina ƙarami, shine wanda aka ce ake amfani da shi a ce wai an mun condemn ko kuma an mun life imprisonment na fito. Kuma case ne wanda aka yi na wanda aka ci mun zarafi a rayuwa, wanda aka yi na unnatural. Kuma kotu ta duba, kuma kotu ta duba lamarin da aka yi na ci mun zarafin rayuwa da aka yi ta sake ni. Ba wani abu. Kuma ko case da aka yi na biyu, case ne na wayoyi wanda shi abokina ne, ba case ne na sata ko fashi ko na abu. Abokina ne a gidansu ya suke tare da yayan shi, yayan shi shi yake tsaron shagon. Ya ce min da Allah in zo, in zo za su ɗauki wasu wayoyin shagon su za su kai su aje Nijar, a kai su Nijar. Ni harka ta sana'a ta smuggling. Kuma muka zo da shi ɗan gidan nasu, kuma muka je gidansu kuma tare da shi, kuma muka je muka ɗauko wayoyin nan aka kai. Kaga wannan ba zai nuna cewa bai ni na aikata ba, amma sai aka zo aka ce ma 'yan jarida ni ne na aikata wannan laifi.
To me yasa ake yawan kawo ka?
Shi ne na gaya muku case ɗaya, case biyu aka kawo ni nan wurin. Case na farko wannan case ɗin na wayoyi wanda aka yi, kuma ga yanda aka yi shi na muku bayani cewa shi ɗan uwan mai shi ya zo ya wannan. Amma komi in za a faɗi sai a ce Abba Kala, sai a ce Abba Kala.
Aka ce an same ka da su a mota, da gaske ne?
Ba da gaskiya ba ne ba, ba ni aka samu da su ba.
Wannan
Zan iya gaya muku wani abu ɗaya zuwa biyu. Abu na farko, akwai su 'yan sanda wanda suke cin amana 'yan uwansu. Zan iya gaya commissioner of police in zai bincike kuma ya bincika kuma ya gane. Lokacin da aka zo aka yi arresting ɗina, wasu mutane ne guda biyu wanda kowa ya san su ɓarayi ne a jihar Katsina. Akwai wani wanda ake ce ma Bishir Loy, akwai kuma wanda ake ce ma Ibrahim Alabakum. Suka kira ni a waya, "Abba, kana ina?"
Me alaƙarka da su?
A prison muka haɗu da su, ban da wata alaƙa da su. Kai ne da aka yi prison.
Me suka je gidanka?
Kai me ka je yi a
Wannan case ɗin,
Allah ku tsaya, me ka je yi a
wannan case ɗin da aka kawo wanda aka ce na wayoyi shi ya kai ni prison. Wanda aka zo kuma shi ma da aka zo ba a tsaya aka yi bincike ba, aka ce gashi gashi. Yawwa, kuma duka wannan abubuwan da aka yi inda za a bi a hankali.
Waɗannan plate numbers a motar wa aka samu?
Akwai su wanda nake gaya muku, su Bishir Lawal.
Tambaya ne ma ka ansa min wannan, a ina aka same su?
In position ɗin su Bishir Lawal aka same su. Kuma su 'yan sanda su suka bar su suka ruga da gudu suka tafi.
Su ina su Bishir Lawal?
Kuma tare muke da su, eh, su suka ma kirawo ni kuma su suka zo da su a cikin buhu.
Suna tare da kai? To shikenan, mun gode.
Kuma ni in za a mun adalci, a mun adalci, ba wai na cin zarafi ba ko kuma cin mutunci ba a ce wai na aikata wanda kuma ni ban aikata ba.
To
Ina so kowa ya rubuta kuma ya sa a wannan.
Alaƙar ka da su wa'ancan barayi da suke yawan alaƙanta ka da su?
Me yasa ake yawan alakanta ka da su? Me alakanta ka da su?
Ni duka wanda ake alakanta ni da su, babu wanda za ku kirawo ku zo nan ya ku kawo shi gaban ku ya ce yana da alaka da ni ko kuma ni na je na aikata laifi da shi. Kuma in akwai mutum ɗaya, dan Allah ku ya kawo ku nan gaban ku ku bayani. Ni na yadda a yada.
To shikenan, mun gode, mun gode.
Ka ce kana tare da su. Me alakar ka?
Ina ji na gaya maka cewa Na gaya maka cewa mun zauna, akwai wancan case ɗin da muka zo wanda aka kama ni da issue na wayoyi, aka kai ni prison.
Mun gode. Ya isa haka.
Case ɗin ma case na gida ne wanda kanan mai kayan ne ya je ɗauki kayan ya sa na ɗauka na aje, amma sai aka ɗauko ni ni kaɗai sai aka kawo wurin.
To mun gode.
So shine maganan gaskiya.
Abba Kala, Abba Kala, Abba Kala, Abba Kala. Eh, Abba Piyaro, yes. Last one. Waɗannan mutane da kuke gani, na farko suna cikin ƙungiyar 'yan ta'adda ɓarayin daji masu sata, satar mutane, fashi da makami, satar mutane domin neman kuɗin fansa. Sannan suna cikin mutanen da su kuma suka shahara wurin ba da labari na sirri da kuma gayyato ɓarayi su zo su yi mutane ta'addanci, informants kenan. So kamar yadda kuke gani, an kama su ranar 19, a ranar 8 ga watan 8, da misalin ƙarfe 8, a lokacin da muka samu labarin sirri, da Aliyu Sama'ila da Kabir Aminu da Shagari Abubakar da Umar Garba da Sani Lawal da Murtala Abubakar da Basiru Abdullahi, dukansu suna zaune a Layin Kwari da ke ƙaramar hukumar Ɗanja. Wani lokaci a watan da ya wuce na June, sun shiga gidan wani bawan Allah, Abdullahi Muhammad, da ke Layin Kwari a Ɗanja. Bacin sun sassare shi, sun masa mugayen raunuka, sun saci matarsa da kuma mahaifiyarsa. Kuma lokacin da suke ƙoƙari za su yi daji da ita, jami'anmu da 'yan bijilanti suka samu labari inda aka yi musayar wuta. Allah ya sa suka gudu suka bar waɗannan mutane waɗanda na faɗa muku, matar shi wannan bawan Allah da mahaifiyarsa, aka cece su a hannunsu. Sannan ranar 7 ga watan 8 har ila yau sun ƙara dawowa shi wannan ƙauyen, inda suka shiga gidan wani bawan Allah, Yunusa Ɗanjuma, suka fasa shagonsa, provision store, kuma suka kwashe kayayyakin da ke cikin wannan provision store wanda kudinsa ya kai naira 393,000. Daga nan suka je gidan wani bawan Allah, Alhaji Murtala Yakubu, kuma suka saci matarsa, suka ɗauke ta, mai suna Fatima Murtala, ai shekara 25, wanda suka daji da ita. Suna hannunmu kuma ga su muna gudanar da bincike. Kamar yadda kuka gani, ba musu suke yi ba. Wannan bawan Allah shine shugabansu kuma zai yi bayani. Ya sunanka?
Sunana Aliyu Ismail.
Aliyu Ismail.
Ismail. Eh.
Shekarar ka nawa?
Shekara ta
Shekarar ka nawa?
Shekara ta 30.
30. A ina kake da zama?
Ina zaune a Layin Kwari.
Layin Kwari. A ina Layin Kwari?
Ƙaramar hukumar Danja, Local Government.
Danja.
Katsina State.
To ka ji zarge-zargen da ake muku, ya bayanin yake?
To, da yadda bayanin yake, lallai wannan mata ta Alhaji Murtala, a ranar da ake magana, lallai kamar yadda aka yi shiri, wa'annan mutane sun kira za su zo. Ni suka kira a waya kuma sun zo sun ɗauki wannan mata tabbas.
Kai ka ba su labari?
Shi wani yaro ne, Ibrahim.
Wane ne ya zo ya ɗauke ta?
Wanda shi ya taho tare da ɓarayin.
Ibrahim. Ibrahim yaronka ne?
Eh, yaro na ne.
To.
Yana daga cikin wanda muke gudanar da al'amuran.
Wannan al'amuran.
Eh.
Aka ɗauke ta.
Aka ɗauke ta.
To sai aka yaya?
Suka tafi da ita.
Aha. Nawa aka biya, ko har yanzu ba su ke ta ba?
Eh, to har yanzu dai muna nan dai, ba dai mu ji wani
Tana hannu, har yanzu tana hannu. To sai kuma wanne?
To sai shi kuma magana Inusa wanda aka ce an buɗe mai shago. Gaskiya ban san da wannan ba. Shi dai wannan dai na ɗaukan mata, tabbas an ɗauke ta.
To waɗannan ɓarayi an ce kana hulɗa da su, su wani ana ce masa ko Dogo da su wane ne?
Eh, shi wannan Dogo sau ɗaya muka taɓa haɗuwa da shi. Shi ma kuma dalilin haɗuwa ta da shi dalilin wancan.
Waye?
Ga can na ƙarshen can.
Kai zo. Ehe.
Shi ne ya kai ni wurin shi ya haɗa ni da shi.
Daga nan shi kuma Dogo ya haɗa ka da suwa da suwa?
Ya dai rarraba lamba ta da mutanensa.
Da mutanensa suke kiran ka?
Suka ringa kirana.
Kana ba su labari?
Za su zo, za su zo dai ba su zo ba, sai wannan lokaci suka zo suka ɗauki wannan.
To yanzu duk a wannan harkar waɗannan mutanen fa?
Waɗannan da duk da su muka shirya.
Da waye da waye?
Gabaki ɗayansu ga su da Shagari Abubakar da Umar Garba da Kabiru Aminu da Murtala Abubakar da Basiru Abdullahi.
Duk tare kuke wannan harkar?
Tare muka yi wannan shiri.
To yanzu tunda kuka fara wannan harka, kamar nawa ka samu?
Wannan shine karo na farko wannan.
An baka salalaka?
To ai suna can.
Ba a riga an kai kuɗi ba, kuma kai ga ka kana nan.
Eh.
To yanzu me za ka ce akan wannan abu da kuke yi? Ga ku kuna cikin gari tare da al'umma, amma kuma a ƙarshe ku kuke zalunta al'umma, ku kuna haɗa baki da ɓarayin daji, kuma a zuwa kwashi 'yan uwanku, a kwashi iyayenku, a kwashi maƙotanku, kuma da hannunku kuna ciki kun sani.
To, farko dai abin da zan ce ga al'umma shine wannan dai al'amari ya riga ya faru, sannan kuma muna tuba ga Allah, sannan kuma muna tuba ga mutane gabaki ɗaya. Allah ya yahe ma kowa, insha Allah mu ma muna roƙon Allah da kar ya sake samu mu ƙara aikata irin wannan aiki.
To amin, amin, Allah ya shirye ku. Ku je ku zauna. Ci gaba.
Sunana Umar Garba, ina zaune ne a ƙaramar hukumar Danja Local Government a garin Layin Kwari. Abin da na sani dai shine abin da ya faru a bara shi ya haɗa mu da wancan bawan Allah, kuma tun daga nan bai ƙara haɗa mu ba.
Me ya haɗa ku?
Shine ya ba mu nomba mun kira ta.
Lambar waye kuka kira?
Nomba Alhaji Murtala.
Waye Alhaji Murtala?
A nan garin mu yake, wanda kuke cewa Alhaji Murtala ne ne.
Wanda aka shiga gidan shi ɗin nan.
Yawwa.
Ya ba ku namba wayar shi, sai kuka yi mai?
Sai muka kira shi muka yi masa barazana da cewa muna son kuɗi gaskiya.
Ko za ku ɗauke shi ko babar shi ko matar shi?
Yawwa, ko za mu ɗauke shi.
To sai aka yaya?
To daga nan sai ce nawa muke so, sai muka ce masa muna son kuɗi da yawa gaskiya. Shine sai ya ce kawai nawa, shi muka ce mishi kawai nawa yake ganin zai iya bada ba tare da ya takura ba. Shine sai ce zai iya bada ₦100,000. Shine sai muka ce masa wannan ba magana ba ce, amma dai ƙara magana. To tun daga nan kuma idan muka kira shi, dama mun yi ne don mu tsorata shi, kuma muka ga baya wani jin tsoro. Muka kira shi wani lokacin sai ya ce uban waye. To tun daga nan kuma da ni da shi da wannan ɗin gaskiya ni da ban ƙara magana da kowa.
To yanzu abin da kuka yi kuna ganin daidai ne?
To a tun daga wannan lokacin da muka yi nadama.
Wancan ɗin ai shi laifi ko bayan shekara nawa ka yi shi yana nan.
Eh, ai na faɗa abin da na sani ne, ko ba haka ba?
Ka je ka samu Alhaji Murtala?
A'a.
Ka gaya mishi ka ce wannan wayar ku ne, ga wanda ya sa kuka yi.
Amma dai a wannan karo ya sani, amma dai wancan karan gaskiya bai sani.
Ka san cewa laifi ne ka kira wani ka razana shi ka ce ya kawo kuɗin fansa ko za ka zo ka ɗauke shi?
Na sani, na sani laifi ne.
To me yasa ba ku kawo kanku ga hukuma ko shi kansa Alhaji Murtala kun gaya masa ba?
Kuskure ne, ka san kuma kuskure da abin da ya riga ya faru ya riga ya faru.
To yanzu me yana nadama ku?
Yanzu tuban yanzu nadaman mu shine kawai muna nadama ga shi Alhaji Murtala, sannan kuma muna tuba ga Allah da ya yahe mana, sannan shi kuma kun da abin da ya kaya shi.
Cewa abin da kuka aikata kun san laifi ne ba
Mun san laifi ne, of course, mun san laifi ne.
To Allah ya shirya, Allah kuma ya karɓi tubanku.
To amin, amin.
Mun gode.
To madalla, ku je ku zauna.
Mun gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.